Hausa Media Circle.
Takarar manyan jam'iyyun biyu dai a can baya sun taɓa zama a jam'iyya ɗaya. Dan a zaɓen shekara ta 2007 Atiku Abubakar ne ya tsaya takara jam'iyyar ACN, yayin da Tinubu yake jigon jam'iyyar kuma gwamnan jihar Lagos. Shugaban a kasa a tsare na shugaba Buhari, Injiniya Kailani Muhammad, ya ce zaɓar Tinubu a 2023 shine mafi a'ala ga Najeriya.
Saboda haka muna kira ga duk waɗanda suke ƙalubalantar gwamnatin Muhammadu Buhari. Ya yi ƙoƙari shekaru 63 da ya gabata, ba wata gwamnati da ta yi aikin wannan gwamnatin. Kuma shi yasa muke son in Allah ya kai mu 2023 mu samu wannan mulkin mu miƙa ma Yarbawa. Ba Inyamuri, babu Atiku, babu Kwankwaso. Kwankwaso daman shi yana Kano ne kawai, ba inda za shi, ba inda za shi, mai jan hula.
Shi kuma jigon NNPP Buba Galadima na maimaita cewa gwaninsa Rabiu Musa Kwankwaso ne zai iya lashe zaɓen, ko da hakan zai kai ga zuwa zagaye na biyu ne.
Ƙarfin PDP a ƙasar Inyamurai ne da ƙasar South South. Inyamurai Peter Obi ya ɗauke, South South Wike ya ɗauke. In aka ɗebe wannan, Kwankwaso ya ƙwace Adamawa, ya ƙwace Taraba, ya ƙwace Gombe, ya ƙwace Bauchi, Borno da Yobe ma da shi da Tinubu ne suke rigima. Saboda haka mu a iya sanin mu Kwankwaso shine shugaban Najeriya in Allah ya kai mu, kuma cikin ikon Allah wanda baya so ma zai gani. Don mu ba manya-manyan sunaye da siyan laɓe muke bi ba, a'a, talaka wanda aka danna haƙƙinsa shi muke so mu kwato wa haƙƙin nan.
A ɓangaren PDP, jigon kamfen ɗin Sanata Abdul Ningi ya ce ba wanda ya kai Atiku Abubakar cancantar amsar ragamar Najeriya a wannan karan.
Atiku Abubakar kusan a yanzu a faɗin Najeriya nan ba wani ɗan siyasa da zai bugi ƙirji shi ɗan siyasa ne kamansa. Me isa yayi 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 har ya kai matakin vice president. Yana da san jama'a kuma wa jama'a fasara saboda yare, saboda addininka, wurin da ka fito, baya fasara ka saboda babbar rigarka.
Sauran 'yan takara irin Peter Obi na Labour na ƙoƙarin nuna tafiya da matasa da sabon zamani da kore batun ɓangaranci. Masana na tsinkayo zaɓen na 2023 zai ba da mamaki don yadda manyan 'yan takara suka rabu a manyan sassan Najeriya da kuma fitowa daga manyan ƙabilun ƙasar.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.